Ibn al-Qayyim cewa idan mutum ya riƙe waɗannan abubuwan guda tara, in ma goma ne goma, idan ya riƙe su yana yin addu'a da su, yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala koyaushe cikin addu'o'in shi yana sa su, to ba zai Allah zai kare shi daga baƙin cikin duniya da baƙin cikin lahira. Ba ƙaramin addu'a ba ce. Ibn al-Qayyim ya kawo ta cikin Zadul Ma'ad, yayi sharhi akan su sosai akan waɗannan, kowace ɗaya sharhi yayi mata babba, ya ce duka ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan aka bakka da shi yana rusa mutum gaba ɗaya. Wanda za ka ɗauka ka cire ciki dukkansu, sai ya ɗau guda biyu, ya ce da ajazu da kasal duk suna haifar da kuma sauran, duk su suna iya sa ka shiga cikin bala'i. Allah ka tsare mu. Da haka ba wasa ba ne addu'a ne, yana da kyau. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal ghammi wal huzni wal ajazi wal kasali wal bukhli wal jubni wa ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. Wani wurin ta suka yi wa dal'i ad-dayn wa qahri rijal, duk wanda ka ɗauka. Amma dai yanzu an lissafo nawa aka lissafa? To saboda haka sai ya ce alhammu shi guda ɗaya kaɗai ma, ba wai sai an haɗa da sauran takwas ɗin ba, shi guda ɗayan nan Allahumma inni a'udhu bika min alhammi, to shi wannan hammun shi kaɗai kasum kaman dafi ne, idan ya damu mutum yanda ka san ya sha poison haka yake ragargaza mutum. Ko dai poison ɗin wanda yau yau zai ragargaza mutum ya mutu, ko ya dinga cin mutum kaɗan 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 har sai a gan shi yana tamukewa yana zama wani abu, daga ƙarshe kawai ya faɗi ya mutu, baƙin ciki ya kashe shi. Ya fito ko? Saboda haka shine.